A yanzu muka sami wani faifan bidiyo da yake yawo na tura ta kai bango, a inda wannan shahararren malamin nan wato da kuka sani, wato Abdullahi Gadon Ƙaya, ya fito yana yi wa shugabannin sojan Nijar, Mali da kuma Burkina Faso addu'a kamar yadda kuke gani. Wannan malami a yau da sanyin safiya a masallacinsa da yake Gadon Ƙaya ya fito yana yi wa shuwagabannin sojin Nijar addu'a akan abunda suke da ƙudurin yi, Allah ya ba su ikon yi, saboda haka ne ya kamata a yi, kuma su ne masu kishin ƙasa a cewarsa. To masu sauraro, kafin mu ɗora muku faifan bidiyon, menene ra'ayinku akan wannan labarai? Danna mana like, ku mana subscribe, kuma ku mana sharing, saboda mutanenmu da ba su samu wannan labarin ba su samu. A inda Malam Abdullahi Gadon Ƙaya yake ci gaba da cewa nan da wasu lokuta kaɗan zai tarkata komatsansa shi ma ya koma Nijar, saboda daga dukkanin alamu a nan da wani lokaci kaɗan Nijar za ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ake yin kwatance da su.